Malam ya ce kai mafi yawancin limamai ma a yau, idza uqimatis sala, idan aka tada sallah aka yi iqama, taqaddama wa kabbar, sai kawai kaga ya wuce yayi kabbara, wa ka'annahu yusalli munfarida, ka ce shi kadai yake sallah. Goga kenan, ba abin da ya shafe shi, yana zuwa ko kallon ku ba zai ba. An gama ta da iqama sallah sai wuce Allahu akbar, ya bake bake shi kenan. Wala rubbama intaha min qira'atihi fi ar-rak'ati al-ula wa yahsibu ad-dakhil anna al-imama ma kabbara ba'du. Yace kai ta iya yiwa ma limamin har ya gama karatu na sallar shi a raka'a farko, wanda ya shigo zai tsammaci cewa liman ma bai riga ya kabbara ba, saboda mutanen duk suna wawwatse. An fahimta jama'a? Kowa na tsayin da ya so, yana zuwa kawai sai Allahu akbar, sai ka ji yayi nisa, wallahi ko wal fajr yayi nisa. In ga zo sai ga mutanen kowa yana tsaye inda ya so, ka ce ma liman bai shigo ba tukuna, ka ce ma ba fara sallah ba, an fara tuni, har yayi nisa da karatu. Jama'a kowa na tsaye, yana tsayuwa irin yadda ya so, kuma yana fuskantar yadda ya so. Allah ya kiyaye. Lillazi yarahu min i'wijaji sufufi, saboda irin karkacewar safafe da zaka gani, kaga safafen sun karkace, kaga wani can ya tsaya shi kadai, ba wanda zai ce mishi wane shigo. Kaga wani sai an gama daidaita sahu, in ya ga wane ne sai ya bauɗe, sai ya koma inda ya so, ba wanda zai ce mishi dawo ko kuma wane cike wurin. To saboda irin wannan kantarewar sahu da zaka gani a wani masallacin, sai ka ɗauka cewa liman bai shigo ba, a liman ya shigo tuni, an daɗe da karatu. Wa adami tarasuha, da kuma rashin daidaita sahu ɗin da rashin haɗe sahu ɗin. Kaga wannan rabe, wancan daban, wancan daban, wancan daban, sai ka ɗauka gaba ɗaya ma ba a fara sallah ba, ashe tuni an fara. ومن هؤلاء الأئمة من يكتفي بالنظر إلى المصلين خلفه ولا ينطق بكلمة واحدة. Kai daga cikin limaman ma akwai wanda kawai in aka daidaita sahu ko sai dai juyo kawai ya kalle sa kawai shi ke Allahu akbar, ba ruwan shi da su, baya magana, ba ruwan shi, kawai kallon su zai haka kamar jangwala gwada, kamar kadangare, kawai zai kaɗa kanshi ne dama da hagu, kalma ɗaya ba zai furta ba, kawai sai ci gaba. Wa yadhunnu annahu bidhalika qad qama bima alayhi min wajibi taswiyati as-sufuf alladhi ja'a bihi nusus as-sunnah. Ko kuma limamin da yake yin haka sai ya zaci cewa to ai yayi abin da shari'ar musulunci ta ce yayi. Wa qariban min ha'ula'i al-a'imma akharun wa in kanu yadhunnuna annahum ala sunnah. Akwai wasu limaman kuma waɗanda su ma sun kusanci irin waɗancan wajen sakaci game da daidaita sahu, ko da ike fasatansu wai sunna suke tsayarwa. Yaqtasiruna ala kalimati istawu wa atadilu. Kawai shi wancan gogon in ya zo da ya wuce gaba sai dai waigo haka, waigo haka. To wannan zai dan ce sahu atadilu. Duka ba bambanci, har yanzu bai yi abin da aka ce yayi ba, don abu ne wanda yake a faɗa kuma a aikata a aikace. Don haka wancan da ya kalla da ido da wannan da ya faɗa bai tabbatar da abin da ya faɗa ba, dukkaninsu ba su da bambanci. Kawai dan bambancin kenan an ji ya ce sta'u wa tadilu. Ina fata an gane.